Shi kamar yadda muka faɗi, a siyasance ita ma'amala ta yau da gobe tsakanin mutum da mutum daban, ma'amala kuma ta siyasa ita ma wata aba ce daban. To a siyasance dai, kamar yadda na faɗa, shi Alhaji Musa Rabiu Kwankwaso, Allah ya yi masa baiwa, mai ƙinsa da mai sonsa ya san wannan. Kuma gaskiya ne, a yanzu dai kusan daga shekara 10 zuwa yau, Arewa ba ta da wani ɗan siyasa kamar Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan gaskiya ne. Shi ya sa babu wanda yake da maƙiya da masu buƙatar ganin sun durƙusar da shi kamar sa a duk Arewa, kuma maƙiyan daga cikin Arewan da wajenta. To amma kamar yadda muka faɗa, shi ɗan adam in ka cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka kira shi tara, bai cika 10 ba kamar yadda muke faɗi. To akwai wani abu wanda na riga na san Rabiu Musa Kwankwaso na da shi, kuma wannan abin ya haifarwa matafiyarsa ta gaji wannan abin da yake kai. Na fahimci wannan tun shekara ta 2018. Ita ce shekara da Allah ya sa na fara ganinsa. Duk yadda aka yi na ganshin nan na faɗa. Littafi ne na rubuta, shekara 7 ina bincike a kansa. Shekara ta 2017 na zauna na rubuta littafi, na ƙare shi 2018. Amma shekara 6 ne ina ta bincike-bincike a kansa. Binciken nan da na yi, ban taɓa sha'awar in ga Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ban taɓa sha'awar in ga wani wanda yake da dangantaka da shi ta jini ba. Ban taɓa sha'awar in ga wanda yake ya taɓa yin wata mu'amala da shi a gwamnatance ba. Dalili, saboda lamarin ina son shi ya zama sirri ne, na shirya shi sai littafin nan ya fita duniya za ta gani. Ba na buƙatar a san ina rubutu a kan Rabi'u Musa Kwankwaso. To kuma ba za ka yi rubutu a kan mutum ba, ai baka san shi ba. To wannan ya sa na je Murtala Ramat Library. A nan ne aka sama min mutanen da za su nemo min dukkan abin da nake nema na bayani, kama daga kan rayuwarsa, haihuwa da haihuwar mahaifansa maza da mata. Kuma a nan ne za a iya shiga gidan gwamnati a zo min da dukkan wani bayani na yadda ya gudanar da gwamnati zamanin shekara ta 1999 zuwa da uku. Haka kuma daga hawansa na biyu shi ma za a so min da bayanai. To alhamdulillah, a nan na samu waɗanda za su yi min aikin, kuma alhamdulillah aka yi aiki mai tsafta. Aka dinga zo min da bayanai, aka shiga gidan gwamnatin, aka dinga siyo bayanai daban-daban daban-daban da duk abubuwan da ya yi. Na zo na tara su. Akwai kuma waɗanda na same su da kaina ta hanyar tattaunawa ba tare da an san ina tattara bayanai ba ne. Amma dai na tattauna da mutanen da duk abin da suka faɗa wanda aka yi da su ne. To da haka na tada wannan littafi. Wanda yake buga min littafin kansa na yi masa gargaɗi, kar ma a buga bangon littafin sai ya rage kwana 3 za a fitar da littafin. Saboda kar ma bangon littafin, tun da hoton Kwankwason ne, ya fitar da wani bayani. A samu akasi, shekara 7 kana ɓoye abu, cikin awa 7 labari ya sha bamban. To haka muka yi da shi. Wannan littafi ya fito, na aka bani abin da ake ce mishi dummy copy. Duk wannan bayani na yi shi a baya. Na gama gyaran dummy copy, ina jiran, ina Kaduna na zo aka kawo min dummy copy nan, na zauna sati 2 ina bibiyarsa. Wato kwafin da mai buga littafi zai kawo maka ka dinga karantawa, ko za a samu ɗan wani tuntuɓe ko kuskure ka gyara kafin a fitar da kwafi na haƙiƙa. To Allah da iko na gama karantawa, Na shiga cikin ɗaki, na bar littafin a falo, sai na yi baƙi. Na ciki sai na yi baƙi. Suka shigo kuma ƙofa tana buɗe. Da Allah ya sa na falon zan rufe littafin. To Allah da ya yi abin da ya to a gurguje dai wannan dalili wanda duk ya je Maiduguri ya ziyarce ni a Maiduguri rana ta biyu, ba ranar farko ba. Dan rana ta farko hotel da na sauka daban, rana ta biyu kuma na sauya hotel. To waɗanda suka ziyarce ni a rana ta biyu, wannan mutumin da suka samu tare da ni shine wanda ya yi sila ya ɗauki wannan littafi ya kai wa Rabi'u Musa Kwankwaso. Mana shine ya hura wuta, ya hura wuta, ya hura wuta, ya dinga haɗa ni da mutane har 'yan uwana na jini a shawo kaina a kai wa Rabi'u Musa Kwankwaso wannan littafi. Bayan na ba da sharuɗa cewa shekara 7 ina aikin nan, saboda na san ɗan adam zai iya cewa saboda neman wani abu na yi. To kawai a bari littafin nan tun da an yi shi, in ya fita Allah ya fidda shi, wani ya samu ya kai masa cewa gashi na ga littafi da hotonka kuma a kan rayuwarka ne na kawo ma, ba marubucin ba, wani nasa ne ya gani a kasuwa ya siya ya kai mar. A gani na ya fi, ya san ni da na yi rubutun babu ruwana da shi, na yi ne don cancanta, na yi ne don sanar da al'umma abin da ya kamata in sanar da ita, kuma ɗaya ne daga wajibaina na sauke, ba wani abu ne na burgewa ba. To sai na ga hakan ya fi. To su kuma galibi jama'a da fuskar da suke duban rubutu yau daban, a fahimta ta su kuma suna ganin gashi ta faɗi ga sassa ne kawai, kuma gaskiya shine maganar nan. To a taƙaice dai wannan shine abin da ya faru. Aka sha kaina, na ba da umarni, na ce to babu damuwa su je su kai masa, amma na ba su sharuɗa, babu wani wuri da za a kira sunana, babu abin da ya dame ni da haɗuwarsu da Kwankwaso kaza kaza, duk muka yi wannan. To maganar a nan ita ce, tun daga wannan shekara ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ya zama dole muka haɗu da shi. Da muka haɗu da shi muka ɗan tattauna na ɗan lokuta da ni da shi da Rabi'u Suleiman Bichi, tun da shi Rabi'u Suleiman Bichi shi aka ɗau littafin aka baiwa cewa ya je ya duba, in ya gama dubawa ya zo ya kawo bayanan abin da ya gani a littafin. Ranar da ya gama muka zo muka haɗa Abuja gidan Kwankwaso, aka tattauna, ana maganganun da ni ban san me ake nufi ba. Daga ƙarshe dai muka rabu, za mu zo Kaduna, za mu sake zama da Rabi'u Suleiman Bichi. To tun daga ran da na shiga gidan Kwankwaso na Kaduna da ranar da na je na Abuja, na fahimci akwai matsala. Ita wannan matsala ita ce nake so in faɗa, ta cewa shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. To duk mu aje ni me ya faru a kan littafi, irin kalmomin da shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, wanda zai iya yiwa kalmarsa ce, zai iya yiwa ɗora masa aka yi, an hawar da shi ya yadda. To duk shugaba wanda zai ji magana a hawar da shi akwai matsala, akwai matsala. Wannan mu aje ta, amma dai dole ne in faɗi wannan kalmar don ta fita. Dole ne in faɗe ta don ta fita. Ina kuma faɗinta ne cikin kokawar a yi gyara. Wallahi na faɗa, na sake faɗa wa makusantana tun ranar da muka zauna da Rabi'u Suleiman Bichi. Na farko dai shi Rabi'u Suleiman Bichi, tun a ranar na gano shi ɗin wani abu ne da ake cewa parasite. Masu ABCD sun gane abin da nake, ya wuce opportunist, ya wuce opportunist ɗin, ya kai parasite. Don opportunist sometime kakan same su akwai reciprocation ko yaya, amma shi parasite wanda shi sa ake ba sauro cewa shi parasite ne ko shi zai tsotsi jininka ne, babu yadda za a yi zuba maka wani jini sai dai zuba maka cuta.
Shi ɗan adam ya zama parasite, zai ta tsotsa a jikinka ne, shi kuma har abada babu wani abu da zai fita daga gare shi zuwa gare ka. To Rabi'u Suleiman, tun a ranar na faɗa wa makusanta na, na kuma ga waɗanda suke shigowa gidan Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar nan za su yi mitin, na ji a zuciyata da waɗannan mutane ne Rabi'u Kwankwaso zai gina makomar Arewa kuma makomar Najeriya, ya samu shugabancin ƙasa nan da waɗannan. A zuciyata sai na ji ina shakka. Ina faɗin wannan magana ne bisa amana. To halaku abin da ya faru kenan. Wani daga cikin makusanta Kwankwason, wanda lokacin wannan maganar rubutu muka shaƙo da shi, mutumin arziki, dattijan arziki na gaske, a gabansa aka yi mitin, Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa, aka fito aka zo kan matsalar masu rubuta littafi a kansa. Rabi'u Musa Kwankwaso da bakinsa yake faɗa cewa akwai masu rubuta littattafa a kan rayuwarsa. To shi baya ganin laifi cikin rubuta littattafa a kan rayuwarsa, abinda kawai shi yake damunsa shine duk masu rubutun suna yi ne saboda neman kuɗi. Kaga an yi jam'u gaba ɗaya, saboda a lokacin an ce akwai wani wanda shi ma ya rubutun daga Jos, kuma a sanda ake magana nan akwai littafi na wanda na rubuta a gabansu a ajiye. Kaga za a iya cewa a kaina aka yi maganar kenan. To wannan magana, shi wannan dattijo aminin Kwankwaso ya ce mun tun suna yara suke tare da Kwankwaso. Ya faɗa min wannan, ya bani tarihin dangantaka shi da Kwankwaso tun secondary school. Ya ce da ni ya yi kamar ya kasa haƙuri, zai yi magana ya yi gyara akan wannan maganar, sai ya ga kashin kusan baki ɗaya wanda ike wurin nan ya aminta da wannan magana, shi kaɗai ne yake jin ƙaiƙayinta. To in ya yi, maimakon ta gyara, ɓatawa za ta, saboda haka sai ya haƙura. Amma ni bai ɓoye min ba, ya gaya min babu adalci kuma ma gaba ɗaya babu hankali a cikin magabaci ya faɗi irin wannan kalmar. Ai ɗauki ma a ce don neman wani abu ake yi, to ai sai ka isa ake yin wani abu don a samu wani abu ta hanyar arzikinka. To wanda duk kuma ya kai a yi wani abu don shi a samu arziki, idan ya zamto yana wannan maganar cewa don kaza, to zai zamto cewa shi ɗin tasgararre ne, shi ɗin ya zama tasgararre. Amma wanda ya isa a ci arzikinsa, aka zo cin arzikin, alfahari yake yi da wannan. Ya dai min wannan bayanai wannan dattijo. Na ce da shi, ranka ya daɗe, babu damuwa, amma ka tuna daman na yi, na yi, na yi, na yi kar a kai wannan littafi, a bari tun da na gama littafin nan ya shiga kasuwa. Idan Allah ya shigar da littafin nan kasuwa, wani sai ya kai wa Kwankwaso, ya fi mutunci. Na yi, na yi, na yi, na hana mutane, gashi abin da nake gudu gashi ya faru. To a gurguje dai, wannan ba shi ne tasgarar da nake son faɗa ba. Dangantaka ta haɗa da waɗannan dattijai makusanta Rabi'u Musa Kwankwaso. Aka zo zaɓe na wato yanzu ina faɗar gajiyawar shi Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gajiyawar gamayyarsa gaba ɗaya ta Kwankwasiya. Saboda na farko dai littafin nan na nazarci Kwankwasiya, kullum ina gaya wa duniya na yi ƙoƙari in samar da Kwankwasiya ta zama political philosophy, political ideology, kuma a yi masa tsarin da ba zai mutu ba har abada. A yi masa izama kamar misali yanzu a ce mutum shi socialist ne. Shi socialist ɗin nan kaga tsarin siyasa ne na gurguzu da ake ganin duk wanda yake ƙarƙashin, yake bin wannan aƙidar siyasa, yana bin aƙidar siyasa ne ta jin ƙai da tausayi, kuma ana ganin mutum ne wanda duniya da abin da yake cikinta da banza a idansa ɗaya ne, duk wanda aka ce socialist ne. Kun kuma aka ce wannan capitalist ne, kaga ana maganar kuɗi shine Allah, duniya ita ce Allah, abinci shine Allah, riga ita ce Allah. Bambanci kenan.
To Kwankwasiya nan mu yi mata tsarin da duk mutumin da aka ce ba Kwankwase ne, tsarin ya zamto kana yin mutum maganar mutum mai nagarta wanda ike yi don al'umma kawai. Haka na so a mai da Kwankwasiya, kuma a yi mata tsarin da ba za ta yi da za ta da narke ta lalace bayan gushewar shi Kwankwaso ba, kamar yadda gushewar Malam Aminu Kano ta gusar da NEPU, tun ma ta gusar da PRP gaba ɗaya, ta gusar da aƙidan ma gaba ɗaya. To kar mi haka, a yi ƙoƙari wannan karan a tabbatar da tsarin ya zamto mai zarcewa. Abin da yake cikin littafin kenan. To sai waɗanda muka shaƙu da su cikin dattijan da suke kusa da Kwankwaso, dukkaninsu kuma abokansa ne wanda suke rayuwa, wasu sun yi sakandare, wasu sun je sun yi polytechnic da shi a Kaduna, sun gaya mu. Akwai wanda ma shi mai gidansa ne, duk sun mun bayani. Me yasa ya zama mai gidansa? Saboda shi ɗin aminin Kwankwaso, aminin Abubakar Rimi ne, Muhammad Abubakar Rimi ne. To Rabiu Kwankwaso kuma mun san cewa ɗan gidan Abubakar Rimi ne. To shekara ta zo ta zaɓen shekara ta 2019, na ba da shawara wa waɗannan dattijai, na ce Rabiu Musa Kwankwaso ya ce zai fito zai yi takara da General Buhari a jam'iyyar APC, za su yi primary da Buhari. Na ce to wannan takarar za ta ja wa Kwankwasiya matsala, za ta ja wa Kwankwaso matsala. Dattijan nan guda biyu da muke magana da su suka ce kamar yaya? Ne musu bayani dalla-dalla, na ce kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza, kun ga kaza. Ɗaya daga abin da na gaya musu, na ce kaga kamar mu yanzu da muke tare da Kwankwaso a matsayinmu nan na babu wani abin da za mu nema a wurinsa, babu wannan abin. Mun yadda ne kawai jagora ne wanda ya cancanta a dafa masa a shi saboda kyakkyawar aƙida, kuma a yau a arewa shi kaɗai ne, in baka ce Najeriya duka ba. Mutum ne wanda dan kanmu muka gamsar da kanmu cewa ya cancanta ka shiga tafiyarsa, ba don kana neman wani abu ba, ba don ba ka da shi ba, ba don kana neman wani mukami ko kai takara ba, ba don kaza ba. Kawai mutum ne da ka gamsu da cewa abin da izbar a ƙasa ya cancanci ka zamto tare da shi cikin ginin duniya. Wannan shi ya kawo mu, akwai irinmu. Na ce to zai rasa irinmu da yawa, wanda duk ya zo da irin wannan wato tunanin zai rasa shi. Suka tambaye ni dalili, na ce madalla. Na ce ɓangaren 'yan taci barkatai, don a lokacin nan har wannan lokaci akwai masu mutuwar duban Muhammadu Buhari a matsayin Allah ne shi. Don duk wanda suka mutu akan Buharin nan suna ganin mutum ne wanda ba zai taɓa yin kuskure ba, haka suke dubansa. Ambatan kuskurensa za su kafurta ka, za su iya dukanka, za su iya daina magana da kai. Irin wannan biyayyar aka yi wa Buhari kafin Allah ya cire masa riga, ya cire masa wando, ya cire masa ya ciki, har kamfan da yake jikinsa Allah sai da ya cike jagidar kafin ya bar mulki din. To kafin Allah ya masa wannan tsiraicin, haka ake dubansa. A lokacin da ya musu bayani, na ce to duk wanda suke mutuwar san Buhari, waɗanda suke allanta shi, 'yan arewa, daga Buhari a martaba da mutunci ba sa ganin wani a arewa da yake da girma da mutunci kamar Kwankwaso. Dukkansu, duk gaba ɗayan watattu wanda suke ɗaukan Buhari a matsayin Ubangiji, mutum na biyu da yake da mutunci da daraja a idansu shine Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka a ganin su in Buhari ya kau, ba wanda idace imaye kamar Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba sai ya nemi ya neme su da wasu kalmomi na kamfen ku, a'a, su da kansu sun riga sun gamsar da kansu shine mutum mai nagarta na biyu a arewa bayan Buhari, bayan mai gidansu Buhari. Na ce to kuma waɗannan mutane, kamar yadda na faɗa, Allah suke ɗaukan Buhari. To Rabi'u Musa Kwankwaso da ya fito ya ce zai yi Firamare da Buhari. Waɗannan masu allanta Buharin shi kenan, daga wannan rana Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu baƙin fenti, saboda zai yi takara da mai gidansu. Su a wurinsu takarar na nufin gaba da ƙiyayya. Daga wannan ranar ya rasa zuciyoyinsu. Na ce musu wannan asara ce a wurinsa, kuma dole ya rasa su. Da zarar ya bayyana zai yi takara da Buhari, wallahi ya rasa su. Muka yi wannan. Na biyu na faɗa, na uku na faɗa, na huɗu na faɗa, sai na faɗa musu abubuwa ɗaya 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 da ba ma zan iya tuna adadinsu ba. Suka gamsu. Na ce to kun san wani abu? Na ce wallahi takarar nan cewa zai tsaya da Buhari, hatta Kano sai ta subuce masa, saboda sai sun masa makircin da Kano ma wallahi ba zai ci ba. Nan ne dai wanda wajibi a hannunsa take, kowa ya san a hannunsa take. To tun da baya tare da wannan gwamnan Ganduje, wallahi mutanen Buhari sai sun dafa wa Ganduje duk yadda za a yi ya zarce. Ɗan takarar Kwankwaso ba zai ci zaɓe ba dalilin wannan takarar. Shi ma suka tambaye ni dalilin, ce kun ga kaza, kun ga kaza, su ma suka gamsu. Aka ɗauki wannan magana a dai yadda ni aka sanar da ni. An sanar da Kwankwaso da sauran jama'a waɗanda suke faɗa a ji cewa ga wasu shawarwari, amma an yi aiki da su? A'a. Wannan ita ce matsalar da nake faɗa wa mutanen Kwankwaso da shi kansa. Wato suna ganin cewa wanda ko ma a cikin siyasar kake, sukan a fahimta ta shi akan kansa ba ni da tabbacin haka, amma waɗanda suke tare da shi haka suke. Sukan ga cewa baka san abin da suka sani ba, ba ka da hikimar abin hikimar da suke da ita. Duk wasu kutse-kutse yadda za a yi a kitsa siyasa a gina ta, suna ganin baka santa ba, ballantana irin mu da ba 'yan siyasa ba. Suna da wannan fahimtar, suna da wannan jin a zuciyarsu. Su sun sani kuma sun fahimta kuma sun san yadda za a yi. Wallahi suna da wannan fahimtar. Wannan ita ce illar da nake cewa ta tasgaro. Suna da wannan tasgaro ɗin. Wannan a bayyane yake. Idan da da dama sai in faɗi wato haƙiƙa ɗaya, biyu, uku, huɗu yadda al'umma za ta gamsu da haka. To me yasa duk nake wannan sharar fage? Ina sharar fage ne don na yi bayanin ga wata shawarar, ga wata shawarar wa Kwankwaso da duk wanda yake ɗan halalin Kwankwasiya, kuma wallahi ba ɗan halalin Kwankwasiya ba, duk mai neman jihar Kano da alkhairi, kuma wallahi ba mai neman jihar Kano da alkhairi ba, duk mai neman arewacin Najeriya da alkhairi. Ga bayani zan yi. In Allah ya sa mutanen Kwankwasiya wannan karan sun saurara, sun bi waɗannan kalmomi, an yi abin da ya dace, to yanzu muna da dama. Saboda ba za mu ce suna da dama ba, tunda nasarar Kwankwasiya, ta nasarar Rabi'u Musa Kwankwaso da nasarar gwamnansa nasara ce ta arewa baki ɗaya, saboda mutane ne masu alheri, masu nufin alheri. Wannan tabbatacce ne, amma gajiyayyu ne a ɓangarori da yawa. Wannan kuma na faɗa, ɗan adam ɗaya da Allah ya mi shi kamili shine annabinsa guda ɗaya, ba annabawa duka ba. Annabi ɗaya ya ware ya bashi kamala, baya kuskure. Saboda haka ba wani abu bane, dukkaninmu haka muke. Dukkan ɗan adam yana da wani ɓangare da bai cika ba. Duk ɗan adam banda Annabi Muhammad yana da wani ɓangaren da bai cika ba. Dole ka same shi da wani ɓangaren da ba cikakke ba ne. To wannan shawarar nake so na kawo, saboda abin da ake ciki yanzu nan kuma dab yake da faruwa. Idan Allah ya sa kun buɗe kunnuwa kun ji mu, to muna da damar da za mu maganta wannan shakiyancin.
Abin da nake faɗa shine, na zauna na yi bayani bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ya je Paris ya dawo, bai fi da kwana ɗaya ko biyu ba. Alhamdulillahi, duniya ta ji wannan bayani. Da yawa makusanta Rabi'u Musa Kwankwaso sun ji wannan bayani. Da yawa kuma yau sun ga bayanin ya tabbata, yadda na faɗa haka yake. To, Rabi'u Musa Kwankwaso babu shakka sanda Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa ya kira shi, kuma shi kaɗai ya san abin da suka tattauna. Amma na tabbatar a lokacin maganganu ne waɗanda suke na ba ni gishiri in ba ka manda. Me yasa? Saboda ne Tinubu ya san ma'anar ka samu Kwankwaso ka riƙe shi ya zama ina cikin gamayyarka kana tafiya da shi. Shi ya san ma'anar wannan a siyasar Najeriya kaf ɗinta, ba sai a siyasar Arewa ko ta jihar Kano ba. Shi ya san me wannan. Ɗan giya ne, mummunan ɗan giya Tinubu, amma ba irin ɗan giyar Hausa Fulani ba ne. Giyar ba ta hana shi tasirin Yarbanci a jikinsa ba. To su ko mutane ne waɗanda suke da ƙididdiga da lissafi, duk inda za su sa ƙafa sai sun yi lissafi, yaya zai zama in za su ɗauke sai sun yi lissafi, haka suke. Saboda haka a siyasa ba hari gido suke ba, ba ta ci barkatai suke ba, duk abin da suke sun sani. In numfashinka zai amfane su sun sani, haka in kuwarka ba ta da amfani in kana tare da su sun sani. To Tinubu ya san menene ma'anar ka kasance tare da Kwankwaso. Amma fa duniya ku sani, lokacin da Tinubun nan yake jan Kwankwaso a jiki, ko ma me suka tattauna, na dai yi bayani, magana ce ta ban gishiri in baka manda. Ko me suka tattauna, Tinubu yana sane da cewa Kwankwaso da jama'arsa ba su ba da gudunmawa wurin zaɓensa ya zama shugaban ƙasa ba. Mun kuma san ma'anar wannan a wurin ɗan siyasar Najeriya. Ma'ana yaƙarsa kai, yana sane da yaƙarsa kai. To abin da yake da rangwame a nan shine shi ma Kwankwaso a lokacin takarar shugabancin ƙasar yayi, wannan zai ɗan yayyafa wa lamarin ruwa. To amma Tinubu fa na sane da abubuwa guda biyu. Yana sane da dan Allah ko dan shaiɗan, Ganduje da duk waɗanda suke tare da shi, shi suka zaɓa, Tinubu suka zaɓa. Ko dan Allah ko kuma dan nema wa kansu mafita, Tinubu suka zaɓa. Tinubu fa yana sane da wannan. Abu na biyu, sarakunan nan da Ganduje ya ƙirƙira baki ɗayansu fa Tinubu yana sane da cewa ko dan Allah ko dan neman mafita shi suka goyawa baya, saboda sun san ma'anar ya samu mulki, sun san ma'anar Kwankwaso ya samu mulki game da makoma kujerunsu. Tinubun nan fa yana sane da wannan. Saboda haka duk wani nema da zai wa Rabi'u Musa Kwankwaso na su zauna, so yake Rabi'u Musa Kwankwaso ya zamto tare da shi a gwamnatance. Waɗancan abubuwa fa guda biyu ba za su kauce ba, haƙiƙoƙi ne waɗanda suke tabbatattu da ba za su taɓa kaucewa ba. Haƙiƙar ita ce sarakuna da shi Ganduje shi suka zaɓa, shi suka goya baya, tare da Ganduje ya sayi masa sata kuɗi, ya ba shi kuɗin da ya amfani da shi ba, wannan wani abu ne daban. Amma dai akwai wannan lissafi. To, me nake ƙoƙarin faɗa a nan shine, duk abin da Tinubu zai bijirar a zamansa da Rabi'u Musa Kwankwaso na sharaɗin Rabi'u Musa Kwankwaso ya zamo tare da shi ko a gwamnatance, ko ma jam'iyyar gaba ɗaya ta zamto ta narke ta koma APC, to duk wani sharaɗin da Tinubu zai kawo, mafificin bukatarsa shine shekara ta 2028 na min da bakwai ne za a sake zaɓe ko? To bukatarsa shine yaya za a yi Kano ta shiga aljihunsa. Duk abin da Tinubu zai yi tunani, Tare da Kwankwaso, abin da yake kaddarawa shine saboda daga shiga ofis ɗin 'yan siyasar Najeriya, abin da yake gabansu shine shekara ta gaba ta zaɓe. Duk abin da suke yi suna yi ne don natijar shekara ta gaba ta zaɓe. Saboda haka duk lissafin da Tinubu zai yi shine amfanin Kwankwaso wurin tabbatar masa da Kano tana aljihunsa. Kamar yadda in muka tuna shekara ta 2019, amfanin Ganduje a wurin Tinubu shine yadda zai riƙe masa Kano ta zama tana aljihunsa. Duk ruwa da tsaki da ya yi sai da Ganduje ya ci zaɓen shekara ta 2019, ma'anarsa shine Kano ta shiga aljihunsa, ba don Ganduje yana da wata daraja ko mutunci ko wani amfani ba, a'a, kawai Kano ta zama tana aljihunsa. To bari mu yanke magana. Ya tabbata dangantaka da duk abin da Tinubu ya nema wurin Kwankwaso ba a daidaita ba. Ya tabbata ba a daidaita ba. Tabbatuwar ga ta a fili. Kwankwaso bai shiga gwamnati ba, Sunusi Lamiɗo bai shiga gwamnati ba, babu wata magana ta mai da Lamiɗo gidan sarauta, babu wata magana ta rushe sarakunan Caka da na Kubbi da Ganduje ya ƙirƙira. Waɗannan kuma mun sani suna daga cikin ajandoji na farko na wannan gwamnatin ta Abba Kabir. Gasa an dakatar da su sun tsaya cak. Tsaya wannan tasu ba zai taɓa yiwa babu wani dalilin da duniya ba ta sani a ƙarƙashin ƙasa ba. Babu dalili. Hausawa suna ce in ka ga mai baƙar riga na gudu, ka fi shi gudu, abin da ibiyo shi ya fi baƙar rigar baki. Yadda Rabi'u Musa Kwankwason nan yake, wanda a ƙasar nan ka ba wani ɗa da yake shakka ko yake tsoronsa, ya gaji wannan sadaukantaka ta Abubakar Rimi, ya gaji wannan sadaukantaka ta baban musu gaba ɗaya Malam Aminu Kano. Wannan abun na jikinsa, amma kuka ji tsit sun kasa motsawa suka yi shiru. Su sun san saboda ya yi mulki, ya san illan mai mulki. Saboda ka dole akwai wani abu a ƙasa. Mu da muke waje masu duban lamura da lissafi mun san tsit ɗin nan ba a taɓa sarauta ba, mun san akwai magana. Tsit ɗin nan Sunusi Lamiɗo bai dawo ba, mun san akwai magana. Wanda na ɗan yarfa muku ita kwanan baya, na ce la'alla za su yi wa Tinubun illa, suna jiran dai su ga makomar shari'a ne. Na yi wannan magana. To jama'a, duk ina kauce-kauce, me nake faɗa? Ya tabbata Tinubu baya tare da Kwankwaso, ya tabbata. Ya tabbata ba a samu daidaito ba. Ya tabbata kowa ya tsaya inda yake. Amma akwai abin da ba zai yiwu ba. Dole sai gwamnati ta tabbata gwamnati an gama shari'a. Saboda ko ka yadda ko baka yadda ba, kaso mai yawa na alƙalai da kotunan Najeriya wurin wasan kwaikwayo ne. Wurin wasan kwaikwayo ne, kuma wurin wasan kwaikwayon nan shine gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka. Duk yadda kake da kuɗi za ka sai shari'a ta ma yadda kake so a Najeriya, illa a kotuna ƙalilan. Ballantana a ce kai kake shugabancin ƙasa. Alƙalin da za ka ce ga yadda kake so, in bai yi ba za ka kau da shi. Ba kawarwa kawai ta mukami ba, za ka kau da shi har lahira. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi kowa sanin wannan. Me yasa? Lokacin da ya faɗi zaɓe shekara ta 2003, ya tafi ya zauna da Obasanjo. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani, ya sani. Bol aminan Obasanjo shi ne ya kau da Chuba Okadigbo har lahira, ya kashe Chuba Okadigbo. Obasanjo ne ya kashe Chuba Okadigbo. Me yasa? Saboda Chuba Okadigbo Zai zama masa cikas a zaɓen shekara ta 2007. Zai kuma iya zama masa cikas a mafarkinsa na zarcewa ya zama shugaban ƙasa na har abada. Lokacin da Cuba Obasanjo ya kashe Chuba Okadigbo, yana matsayin mai gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. Obasanjo, saboda bukatarsa ta siyasa da lissafe-lissafensa na siyasa na ɗorewa a kan mulki, shi ya kashe Ogo Sunday Ogo. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san wannan. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani Obasanjo shi ya kashe Sa'adatu Rimi, matar Abubakar Rimi. A fili Abubakar Rimi ya bayyana. Waɗanda suka kashe matarsa shi suka zo nema, ba su same shi ba, suka kashe matarsa. Ya kuma san cewa daga aike ne na Obasanjo. Ranar da Obasanjo ya zo masa gaisuwa, a gaban mutane Rimi yake faɗa masa, "Ka kashe matata, ka zo kuma za ka yi min gaisuwarta?" A fili ya faɗa. Abin da nake faɗa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya san bisa buƙata da lissafin makomar mulkinsa Obasanjo ya nemi ya ɗauran Abubakar Rimi, saboda illar da yake ganin zai iya masa arewa, ba Kano kawai ba. Obasanjo shi ya kashe Injiniya Funsho Williams. Obasanjo shi ne ya kashe Bola Ige a lokacin yana ministansa na shari'a. Obasanjo shi ne ya kashe Ayo Daramola. Obasanjo shi ne ya kashe JC Ariko. Waɗannan duk shi ya kashe su. Kisa har lahira, kisan gilla. Saboda me? Saboda lissafe-lissafen makomar kujerarsa da buƙatar da yake da ita a siyasance, ya kau da duk wanda yake jin zai yi zaman masa cikas. I kuma samar da ICPC da EFCC, waɗanda kisa har lahiran ba shi ne matsala ba, za a yi mishi kisan ƙunƙume a hana su motsi. Saboda ka saci biliyan kaza, in ka matso za ka yi magana a nuna maka, ko kai shiru ko kuma ka tafi kurkuku, tun daga kuɗin ka sata ka sani. Aka sa Nuhu Ribadu, wani shashasha, ya riƙe wannan wurin. Aka ɗau wani shashasha wai shi Nuhu Ribadu, aka sa shi a wurin. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san wannan. Ni mai magana ya fi ni sanin wannan, don lokacin yana ministan tsaro ina ɗan gaban goshin Obasanjo. Me yasa nake tuna masa wannan? Yanzu rashin daidaiton sa tsakaninsa Bola Ahmed Tinubu, wani Bayaraben wanda ba ɗan arewa, waɗanda suke komai nasu da lissafi da tsari. To Bola Ahmed Tinubu ya fi Obasanjo rashin imani. Ya ai waɗannan duk da ya kashe 'yan gaban goshinsa ne dukka waɗannan. Abubakar Rimi da ya yi ƙoƙarin kashewa ɗan gaban goshinsa ne. Sanda Obasanjo ya ci shugaban Najeriya, ya dinga zagawa ƙasashen duniya kafin a rantsar da shi. Duk tafiyan nan da ya ga kwankwasansa ga na Abubakar Rimi, ɗan gaban goshinsa ne. Amma ta kai zai yana neman ransa, Allah ne ya kuɓutar da shi. Chuba Okadigbo na daga cikin waɗanda suka ɗaure gindin Chuba Okadigbo ya zama Senate President. Ɗan gaban goshinsa ne, amma a wannan halin ya sa aka yi banging na ofis ɗin na ofishin Chuba Okadigbo. Banging aka yi. Masu ABCD sun san ma'anar banging. Ofishinsa, duk abin da ake tattaunawa Obasanjo yana ji a ofishinsa. An yi banging ofishin Chuba Okadigbo. Duk kalmar da ake tattaunawa Obasanjo na ofishinsa yana ji. Kaga amininsa ne na ƙarshe, amma bai yadda da shi bai sa aka yi banging ofishinsa. Daga nan ne ya gano baya tare da shi, ya kau da shi a duniya. Me da nake ƙoƙarin gaya Kwankwaso ya fi ni sanin wannan. Abin da nake faɗa, ba wai Bola Ahmed Tinubu yanzu a shari'an nan Ina da majiyoyi har guda biyu wanda suke tabbatar min da abin da ake yi a ƙas. Na dole ko ta yaya inda wancan mutum yake faɗa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai sun ci zaɓe. To yanzu ana nan tsakanin Abuja da Sokoto da Kaduna da Kano. Ana yi ko da tsiya ko da tsiya-tsiya sai an sauke Abba ta hanyar shari'a. Me dalili? Saboda alayan Bola Ahmad Tinubu da Rabi'u Musa Kwankwaso bai yiwu ba, abotar ba ta yiwu ba. Abotar Rabi Amin Tinubu da Sunusi Lamido Sunusi ba ta yiwu ba. Ba su ba da kai ba, su sun fi ni sanin abin da yake ƙas. Amma duniya yau ta sani tun da gashi dukkaninsu ba su shiga gwamnati ba. Ba yadda za a yi a ce ba su shiga gwamnati ba, i tabbata a ce ba rashin dacewa da abubuwan da aka tattauna ba ne. Da aka ɗauki minista, waɗanda yake gani shi suka zaɓa su ya ba ministocin har guda biyu. Saboda haka abubuwa guda biyu ne a gaba nake so in gaya wa Kwankwasiya da shi jagoran Kwankwasiya, in an so ba a ɗauka cewa shirme muke yi ba, an ɗau magana za ta iya yin amfani. In an ɗauka sururu kawai muke yi, to Allah ya ba mu lafiya. Amma dai taɓa Abba taɓa mu ne, taɓa Abba taɓa Arewa ne, taɓa zaɓen Abba taɓa Arewa ne. Kuma ya fi komai sauƙi wurin Tinubu. Ya fi komai sauƙi. Me yasa? Tinubu shi yasa aka yi inconclusive. Inconclusive ɗin nan da shi da Ganduje shirinsu shine in za a share rabin al'ummar Kano, Ganduje ya koma Kano, Tinubu a shirye yake a wannan lokacin. Da wannan shirin suke. Ba su taɓa zaton mutanen Kwankwaso ba za su fito a yi tashin hankali ba. Sun shirya wa tashin hankalin. Wallahi, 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 Bola Ahmad Tinubu shekara ta 2019 yana shirye da a share rabin ko fiye da rabin jama'ar Kano saboda wannan lissafin nasa na kama Kano. Wallahi. To haka wannan karan. Don su cire Abba, Kano ta yamutse, wallahi lazi shirye suke da shi da Ganduje. Ganduje in za a halakar da duk jama'a Kano da gidajenta, a shirye yake, yana da bukatar wannan. Wannan aikinsa ya riga ya tabbatar mana, ya riga ya tabbata. Bai da wani ɗigon ƙaunar Kano da jama'ata, wannan ya tabbata, mun san wannan. Ballantana yanzu da Kano ta zama masa da ta zama. Ina jan hankali, abin da nake nufi, Tinubu majiyai har guda biyu zuwa yau nake da su. Ko da ya, ko dan yaya wannan shari'a, ta hanyar shari'a sai sun ƙwace Kano. Kuma suna da option B. Duk wanda ya taso, ko me za a yi sai dai a yi, ba zubar da jini ba, ko me za a yi suna shirye. Sai gashi Allah da iko, shekaran jiya waccan na gama waya da mai mun bayani wanda yake alƙali ne. Alƙali ne na Federal High Court na ɗaya daga jihohin ƙasar nan. Allah da iko, mun gama waya da shi, washe gari sai ga wata alƙaliya ta fito wadda tana cikin, ko ita ce ma take jagorancin shari'ar Abba, tana cewa ana binta da maganar tayin kuɗaɗe, ana binta da barazana. Shekaran jiya ta yi wannan maganar. Ana binta da barazana, ana kuma binta da tayin kuɗaɗe, dole ta soke zaɓen Abba. To, ina ta da mu daga bacci. Mutanen nan sun tashi dole sai sun ƙwace Kanon nan. Kuma kowa ya san cewa sansana inda aka ci zaɓe ma ba su ba. Sansanawa. Amma al'amari ne wanda cin zaɓen Kano da na ƙasar baki ɗaya ko sansana shi ba su ba. Amma magana ce ta kana da kannukan sojoji da kannukan 'yan sanda, waɗanda abin da suke bukata in dai da ƙashi da ɗan ɓargo-ɓargo a jiki ka jefa musu, to insha Allahu za su karya kowane irin ƙashi da ka ce musu. Za su iya zub da duk wani jini. Ba damuwarsu ba ce ko da kanan mahaifarsu ce, ba damuwarsu ba ce ko da kanan da uwarsu da ubansu suna zaune.
Wannan abu ne sananne da 'yan sandan Najeriya da sojojin Najeriya. Wannan abu ne sananne. Ɗaya kenan. Wannan labari ya tabbata, mun tashi daga bacci, to ba mu tashi ba sururu nake, to shikenan mu kwana, Allah ba mu lafiya, za mu ga sururu. Ɗaya kenan. Na biyu, babu yadda za a yi a ce buƙatar Tinubu za ta cika, shi ya san ba za ta cika ba in ba ya karya ƙashin bayan tasirin siyasar Rabiu Musa Kwankwaso ba. Shi ya san wannan. Saboda haka ba maganar ƙwace Kano ba ne kawai, magana ce ta karya ƙashin bayan tasirin Kwankwaso a siyasar Najeriya, sai ya share shi. Wannan shine yunkuri na biyu, kuma a kansa yake. Duk amincin da Kwankwaso yake da shi da Tinubu, ya san bai kai amincin da Obasanjo yake da shi da Bola Ige ba, amma ya karya shi, ya kashe shi. Mun san wannan. Ba cewa muke Tinubu yana yunkurin kashe Kwankwaso ba, a'a, yana shirin kashe shi a siyasance. Saboda me? Saboda Kano. Wannan dalilin ya sa a yau ba yadda za a yi Tinubu ya bari a taɓa Aminu Sarkin Kano, a taɓa wani da ake ce masa Sarkin Ƙaraye ko Sarkin Bichi ko Sarkin Gaya ko Sarkin wane ne ɗayar. Babu yadda za a yi yadda. Dalili, saboda to ai abin da yake buƙata shekara ta 2027 Kano, idan aka taɓa waɗannan, an taɓa waɗanda suke ƙusoshin da yake ganin su ne za su kawo masa Kano. Saboda haka babu yadda za a yadda. Waɗannan ajiya ce wai da gangan ne, a banza ne. Ganduje yake cewa sarakunan nan sun zo kenan ba inda za su, bai da gwamnati, an kada shi zaɓe, amma yake wannan maganar a banza yake. To wannan ita ce ni wannan zama naku, tattaunawa ta ban kwana ta barin arewa yau. To ya kamata na bar wannan saƙon. Allah ya sa ya shiga kunne. Rabiu Musa Kwankwaso, ba mamaki kamar yadda muka ba da shawara shekara ta 2019, ga yadda za mu yi mu ci zaɓen shekara ta 2023. Dan na faɗa na ce in Rabiu Musa Kwankwaso bai fito takara da Buhari ba, to ku tabbata Rabiu Musa Kwankwaso shekara ta 2019 mafi ƙarancin kujerar da zai riƙe ita ce ta mataimakin shugaban ƙasa, kuma ba zai nema ba, shi za a nema. In dai bai fito wannan takara ta firamare da Buhari ba a shekara ta 2019, wallahi dole a shekara ta 2023 mafi ƙarancin kujerar da zai riƙe ita ce ta mataimakin shugaban ƙasa. Na kuma gaya waɗancan dattijai na Kwankwasiya, na ce kuma Kwankwaso ba sai ya nema ba, da ƙarfi za a nemo shi a zo aje shi. Mafi ƙaranci shine ya yi haƙuri da kujerar mataimakin shugaban ƙasa ta ɗan wannan lokaci. Na faɗa, to ba ji ba. Ga yadda abu ya wakana, aka rasa kanan an cin, amma aka faɗi. Dattijan nan ya kira ne, ci gashi ka faɗa. Na ce ranka daɗe, ai alhamdulillah ba da ka muke lissafi ba. To yanzu ga wata magana. Tinubu rashin daidaitansu su suka san me suka tattauna, amma dai yanzu an kai marhalar da duniya ta tabbatar ba a cimma gaci, ba a cimma daidaito ba. Ba wannan ba, gashi nan sun fito gaba da gaba sai sun ƙwace Kano. Ba kuma ƙwace Kano ba kawai, sai political helcom na Kwankwaso sai sun yi ƙasa da shi, shi da Ganduje, shi Tinubu da Ganduje da waɗanda suke tare da su. Mun ji wannan magana oho, ba mu ji ba oho. Waɗannan ku da ake ce masu sarakunan nan, babu yadda za a yi Tinubu ina shugabancin ƙasar nan yadda a taɓa su, saboda bai da wani ciwo kamar Kano. Ya biya kuɗi a zaɓen 2019 a narka kana, in narka ta za a narka ta saboda kawai ya samu Kana. Babu abin da zai hana a wannan karan, ballantana yanzu da yake da soja da 'yan sanda, inarkar da Kano saboda ta zama aljihunsa, ba abin da zai hana wannan.
Muna faɗa, in mun so mun ji, muna da dama yanzu mu haɗe kai mu maganta wannan abu, zai yiwu. Mu wawaye ne, banzaye ne, ba 'yan siyasa ba, mu san abin da muke yi ba. Su na cikin gwamnatin su suka san abin da suke. Allah ya ba mu lafiya. Ai mun ta yin maganganu da aka ci zaɓen, mun ba da shawarwari, ba wanda ake kansa yanzu. Duk wanda i halacci, wanda i kamata da shi za a karya kumallo a sakawa, muna gani ba a yi musu ba. Inda zuciya da tunani da lissafi ya tafi na abban daban. Duk wanda yake da alhakin da shi ya kamata a fara sakawa suna nan a Kana, ba wanda aka taba. Wasu ana tsoro, wasu ana tunanin, wasu ana kaza. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Amma dai mun faɗi wannan.